Ta yarinya ko 'yar shekara 1 ce, idan zaki iya rarrafawa gidan, kina rarrafe kika shiga gidan, to fijahi sai sun lalata ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce unguwar Kabuga. Wannan shine gidan da wata baiwar Allah da ake kira Nana, wato Nancy, ta yi ƙorafin ko kuma zargin ana yin abubuwan da ba su kamata ba. Wadda mai girma DCG Woman Dr. Khadija Sagir Suleiman ta tashi a bisa izini da umarni na babban kwamanda a Sheikh Malam Dr. Aminu Ibrahim Daurawa domin ta ji ta gani wa idanta. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, an shigo wannan gida wanda a bisa yadda aka yi batu babu matan aure, an tadda matan aure har guda biyu. Akwai ɗaya a sama, akwai ɗaya a ƙasa. Wannan ɗaki ɗaki ne wanda shi caretaker na wannan gida ya kama bayan ya ce yana da gida da iyalinsa a can wani gida, amma kuma yana da wannan ɗakin. Gashi nan inda aka sami wasu abubuwa. Ga mai girma DCG tana ɗaga yari, ga kuma zani da sauran tarkace na mata da aka gani a ɗakin, hamma da karta ga ta nan kamar yadda kuke gani. To wannan dai shine a bisa umarnin shi babban kwamanda abubuwan da aka gani a cikin wannan gida. Ga ta nan za ta fito daga wannan ɗaki domin hawa sama ta gani wa idanta ɗaya ɗakin abin da ko kuma ɗaya ɗakin abin da ya ƙunsa. Gashi nan ta hau, ta ji, ta shiga, ta tattauna.
Ma gida ne ana kawo mata a ƙasa, amma a sama da wasu daga cikin matan. Wannan nake so in tabbatar ana kawo mata, eh, ana kawo mata. Ka gane me evidence? Ga dalilai. Gashi kuma mun ji daga mazauna gidan sun tabbatar da haka. Bayan kin faɗa ta ƙasa mata faɗa. Har haka ba ma nidin mu balla ko ne abu, mun tabbatar da abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'ar musulmi, wannan shine gidan da wata yarinya da ta kira kanta Nancy, Nana kenan, ta ambata cewa gida ne da ba mata aure ko ɗaya a ciki, kuma ta ce ana kawo mata, ana fasikanci kowane iri a gidan, ana yin duk abin da kuka ji ta faɗa a bidiyon, wanda wasu ma ban faɗa ba. Ta faɗa ana caca, ana karta a wannan gidan. To kuma alhamdulillahi gashi mun zo ƙarƙashin hukumar mu ta Hisba. Mun zo gidan nan don mu tabbatar cewa akwai mata na bariki a gidan ko kuma akwai matan aure a gidan, kamar yadda ita ne complain da kawo ƙara ta faɗa. Kuma alhamdulillahi jiya sun zo hukumar mu ta Hisba, babban kwamanda shi ya ce ƙarƙashin jagoranci na mu zo wannan gida, mu zo mu tabbatar da cewa akwai a ya yanayin wannan gida yake, wanda ake kishin kishin zargi a wannan gida na ana shigowa da mata ana yi, amma kuma duk da haka mun samu akwai masu aure a sama.